A cikin sha'anin tsaro dai har wa yau, kafin mu kammala wannan babi, shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki, wanda ya kawo ƙarshe yanzu, kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta Liptako Gurma da ta girka wata ƙungiya ta haɗin gwiwa mai suna AES, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Niger. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Niger za ta samu a ciki?
Masha Allah, wannan yarjejeniya, kamar wadda ni gaya ma tun hari ne, nice ba ta yi wa tsaro a tabbatar da tsaro a yi wariya da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talaka ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, talakawa ne sun ka gama kai. Eh, cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki. Haɗin kanmu na farko shine tsaro. Ƙasanmu Nijar, duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai gito wa ƙasanmu Nijar, ƙasan Mali za ta kama muna. Cikin talauci, in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya, kaga uku za a samu, ba ɗaya ba. Ya yi sarkin ƙarhi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai na tsaro. Ba za mu raida ba a biyo ƙasanmu Nijar a cuta ma Mali ko a cuta ma Burkina. Hakanan su ma Burkina ba za su raida ba a biyo ƙasarsu a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina. Mun gama ƙarhi, mun zam tsinciya maɗarminki ɗaya, mu yi yaƙi da ta'addanci wanda mun san da kawo muna shi an kai, amma da raida Allah zai ƙare ba. Waɗanda sun ka kawo muna shi ko sun tahi, ba su bar nuhinsu ba. Mu ne ya kamata mu san da wannan. Ko sun bar ƙasa, sun riga sun shibka sheri. To sheri nan duk inda sun ka shibka shi, ya zamanto mu 'yan ƙasa yanzu mu biɗi sayin shi duka mu cire, mu kace sayun sherin da sun kasa. In biye su zai yi, Allah ya sa ya bi su ya je ƙasarsu. Kuma insha Allahu mun san da haka za ta faruwa. Sherin da sun ka shibka muna, sun ka ci amana ƙasashenmu, Allah bai bari ya zamanto banza.
Allah sai ya saka.
Allah sai ya saka muna. Bayan tsaro, wannan ƙungiya ba tsaro kawai ba ne. Tsaro shi an na farko, amma akwai abubuwa masu biyowa bisa kai ga tattalin arziki da shi ma ɗan uwanci da amintaka, ko da mun san tsohin ƙasashe ne waɗanda ke da ɗan uwanci da amintaka shekara duba.
Dama dai Turawa suka zo suka yi yanka.
An ka yi iyaka, an ka rarraba. Wannan duka zai zama tarihi. Kuma za a bunƙasar da arziki na ƙasashenmu, mu zamanto mun hita zaman kirarin na baya da ake muna da da Allah, insha Allah muna tsammani haka nan zai yiwu.
Wasu suna ganin kamar girka ita wannan ƙungiya ta AES na ɗaya daga cikin abubuwan da suka hirgita CEDEAO ta daina barazanar kawo muna hari. Ko haka ne, gaskiya ne ko kuma?
To, sanin gaibu sai Allah. Mu CEDEAO, in ka raida CEDEAO, sa da an ka tsara ta cikin wata na 5 ne ina ji, shekara 1975, ƙasa wajen 15 sun ka ƙirƙira CEDEAO, kuma ana ce mata ga Ingilishi ECOWAS.
ECOWAS.
Don da an ka ƙawata wannan CEDEAO don bunƙasa arzikin ƙasashen da sun ka ƙirƙiro ta ne.
Da kyakkyawan
An ka yi shekara guda, akwai ƙasar da aka ce ma Cap Vert ta shiga, sun ka zan ƙasa 16. 15 na Afirka ta Yamma, guda da aka ce ma Mauritani, kun san ita ta hita cikin shekara 2000 ta koma wani ɓangare. To, niyyar da an ka yi wannan ta tattalin arziki ne sa'ad da an ka yi ta. Amma kwanuka tashi, kwanuka tashi, an ka kawo alif 991 an ka sa siyasa, tattalin siyasa. 99 ina ji a ƙasar Lome an ka sa yadda za a tabbatar da kwanciyar hankali tsakankanin ƙasashen ECOWAS. Yanzu shekara ta 2000 ina ji ƙasar Senegal, ko 2001 ne, Dakar, an ka koma an ka sayo yaya za a kwalliya a kawo tabbatar da zaman demokaradiyya. Ka ji ɗan gajeren tarihin ECOWAS. Ga maharin ECOWAS, ga maharin wannan ƙungiya sabuwa da mun kai 16 ga wata wanga da muke ciki da ke karewa yau. Shi ma haka ne mun ka yi shi, nuhin mu samu mu wadata, 'yan ƙasa su wadata.